Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa.
Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu. Zance da wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na dare, fatan ko lafiya. Masu saurare, a cikin shirin namu yanzu za ku ga yadda Brigadier Abdulrahman Tchiani ransa ya fusata tare kuma da fara tona asirin miyagun ƙasar ta Najeriya bayan da suka kama wasu tarin gugun 'yan ta'addan da kuma Najeriya suka samu aka tona asirin wasu daga cikin manya a Najeriya. Masu saurare, jim kaɗan bayan jin kalar wannan zafafan kalamai daga bakin Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, kwatsam sai ga wato dai fa mawaƙi, wato dai mawaƙi Rarara ya fito, shi ma ya yi nashi martanin. Masu saurare, a halin yanzu dai sai ku gyara zama domin jin yadda ta kaya tsakanin wa'annan wato dai 'yan ta'adda da kuma Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani da kuma dai wato dai Rarara, a irin wato dai kalaman da fito dinga bayyanawa a cikin kalaman nashi marasa mutunci. Masu saurare, amma kafin nan za mu so idan ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko wannan ci ta mulkin albarka da ku yi mana subscribe da na mana alamar ƙarar sanarwa da na mana alamar comment kan bidiyon namu, domin haka ne kaɗai zai iya dai baka damar kallon wasu bidiyon namu a nan gaba. Masu saurare, yanzu dai bari mu samu muku bidiyon da Brigadier Abdulrahman Tchiani, ku ji abin da ke bayyana, daga bisani ma sa muku bidiyon mawaƙi Rarara domin shi ma ku je kalan nashi jawaban. Yanzu dai ga wato dai Tchiani, shugaban ta jamhuriyar Nijar, kamar haka.
Rahoton da muka samu ga manyan 'yan ta'addan nan da muka kama, sun ka ce muna to akwai wata shawara da ake yi, amma shugabannin Najeriya sun san da ita. Shine akwai wani daji da aka ce ma Gaba Gaba nan wajen Sokoto ga gayinsu yake. Dajin nan ana son a maida shi tsibiri ne na 'yan ta'adda waɗanda aka ce ma Lakurawa. Wannan wasiƙa ta rijejeniya, watan Mars, wata na uku, rana 4 ga wannan wata, an ka yi ta tsakankanin 'yan Faransa da ISWAP. Don wannan rijejeniya, buɗewa wurin da aka ce ma na Lakurawa cikin dajin Gaba, can za a buɗewa wani tsibiri, wani gungu da 'yan ta'adda ne za su watsuwa. Wannan Sokoto ne, Zamfara ne, Kebbi ne, duka za su watsuwa. Amma ya ce muna wallahi shugabannin Najeriya suna da labari. To mu sai mun ka ɗauki zancen nashi ƙarya shi kai, dan bai son mu ba Najeriya wannan bayanin ne, tunda muna dibin da mu da Najeriya Allah na tuba, ba ta yi wa mu ji abin da zai cuta musu mu ɓoye. Shugabansu na rahoto da bayani mun ka kiraye shi, mun ka ce mai to kaga abin da Faransa ke da niyyar yi, tunda ba mu yi tsammani ba. Ya ce to yana turowa mutane su zo su kwashi isasshen rahoto. Ya turo mutane gidan kaso nan Yamai ne, cikin ƙasa ne, babu inda ba a kai su ba. Sun ka tattauna da 'yan ta'adda, tunda ba guda ba biyu ba, ba uku ne mun ka kama. Abu ne da nasiri ne ba za a gayin shi ba. Sun ka tattauna da su, sun ka gaya musu ga abin da Faransa take son ta ƙirƙira. Sun ka koma da wannan rahoto. Sai da baya ne kaico mun ka gane da.
Waɗannan su ne nan zafafan kalamai daga bakin jarumi na mutum gaske, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar da Brigadier Abdulrahman Tchiani, wanda halin yanzu shine nan jagoran ƙungiyar AES Sahel, Nijar, Mali, Burkina Faso. Masu saurare, kun ji dai yadda ta kasance bayan da wato dai a halin yanzu wato dai shi Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ya fito fili ya tare da to dai tona asirai da aka yi wa 'yan ta'addan Lakurawa da kuma dai makircin Faransa a Najeriya. Tabbas masu saurare, wato dai Tchiani yana mugun son ƙasar ta Najeriya ba kaɗan ba, kamar yadda ya san jamhuriyar Nijar. Amma sai dai wato dai Bola Ahmed Tinubu da irin su Rarara har yanzu masu saurare ba su san me suke yi ba a cikin nasu al'amarin. Masu saurare, duka da ƙarshen labaran namu na yanzu, sai ta cikin labaran namu na jima domin masu saurare kawo muku rahotannin mawaƙi Rarara.